English language present perfect tense. Ma'ana shi present perfect tense shi wani salo ne ko kuma wani fi'ili ne wanda yake nuna abin da aka riga aka yi, ma'ana ba tare da kuma daɗewa ba. Misali, akan yi amfani da verb kamar irin su finish, open, work, walk, talk, duk sai mu sa musu ed, ma'ana duk sai su ƙare da ed. Ita finish sai mu ƙara mata e da d haka ta koma finished. Haka ma ita ma wannan mu ƙara mata e da d ta koma opened. Haka ma wannan ita ma mu ƙara mata e da d ta koma worked. Haka wannan ita ma sai mu ƙara sai ta koma walked. Haka wannan ma talked. Ma'ana dai haka abin yake. To shi yake nuna an riga an yi abin kenan. Kuma muna amfani da pronoun kamar irin su kamar I da you da we da they, ana sa musu have. Ko kuma Amina and Bala, su ma sai a sa have. Ma'ana idan ya kasance a wannan gidan an yi amfani da I ko an yi amfani da you ko an yi amfani da we ko an yi amfani da they ko kuma an haɗa mutum biyu, misali a ce wane da wane, to duk ana sa musu have. Sai kuma kamar irin he da she da it, Bala, Maryam, su kuma waɗannan duk in kuka kula ɗai-ɗai ne, su kuma sai a sa musu has. Shi ne yadda ƙa'idar take. Misali a nan sai aka ce nan an yi amfani da has, nan kuma an yi amfani da have. Saboda mene? Saboda in kuka kula nan I ne, nan you ne, nan they, nan we, sai kuma nan mutum biyu, Bala and Amina. Nan kuma kun ga he ne, she, it, Bala, Maryam. In kuka kula duk nan duk za ku ga mutum ɗai-ɗai ne. Shi yasa nan sai aka sa have, nan kuma sai aka sa has. A nan gurin in kuka kula kawai I ita ce ta shiga wadda take nuna mutum ɗaya, amma you daman takan ɗauki kai, ke, ku, sai kuma they ita tana ɗaukar su, sai we, sai kuma nan kun ga mutum biyu ne, shi yasa duk sai aka sa musu mene? Have, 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 have. Shi kuma nan za ku ga duk mutum ɗaya ɗaya ne: he, she, she, ita, it, ita, Bala, ita, sai Maryam. Duka waɗannan duk mutum ɗaya ɗaya ne, don haka has, has ne. Misali aka ce, I have opened the gate, na buɗe gate. You have finished the work, ka gama aiki. They have worked early, sun tafi, sun yi aiki da wuri. We have walked out, mun fita. Sai nan Amina and Bala have talked to them, ma'ana da Amina da Bala sun yi magana da su. Za ku ga duk an ƙara ed, abin da yake nuna cewar an riga an yi aiki. Then haka kuma nan, he has opened the gate, ya buɗe ƙofa. She has finished the work, ta gama aiki. It has worked early, ta yi aiki da wuri. Bala has walked out, Bala ya fita. Maryam has talked to them, Maryam ta yi magana da su. Duk za ku ga verb ɗin nan, duk za ku ga an riga an ƙara musu e da d don su nuna an riga an yi abu. To idan kuka ga irin wannan, shi ake ce ma mene? Present perfect tense, ma'ana aikin da an riga an yi shi, ma'ana ba da daɗewa ba. So wannan shine darasinmu na yau. Ga waɗanda suke so za su bi mu ta makarantar mu ta koyarwa ta WhatsApp, ma'ana ga lambar da za su neme mu: 08039448974. Sai dai idan daga wajen Najeriya kake, za ka fara da +234, sai ka sa 8039448974. Ni kuma sunana Abubakar M. Usman, and I'm saying God bless you and have a wonderful day. Thank you.